محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن مخنثا كان عند أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، وقال لعبد الله بن أبي أمية ورسول الله صلى الله عليه وسلم يسمع: يا عبد الله، إن فتح الله عليكم الطائف غدا فأنا أدلك على ابنة غيلان، فإنها تقبل بأربع وتدبر بثمان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخلن هؤلاء عليكم. Wata muƙaddima mafi muhimmanci ita ce wadda muka riga muka yi, cewa duk wani abu wanda ya shafi ƙazanta dole ne a tsarkake. Allah ya riga ya tsarkake, dole mu tsarkake bakunanmu daga kusantar da su daga aljanabu tahir. Daga cikin abubuwan da suka shafi ƙazanta, maganganun batsa. Kamar yadda muka yi bayani, wannan mutumin da ya wannan maganan mutum ne daga cikin mutane, kamar yadda na ce, wanda yake wa magana sabon musulunci ne. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da a lokacin ma shi wannan hit din ya kore shi daga Madina, ya ce ya bar garin ma gaba ɗaya, ba zai iya, ba zai zauna, bai dace da zama a garin Madina ba. Har sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah bai dawo cikin garin Madina ba. Bayan wafatin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yi ta ƙoƙarin roƙon sayyidina Abubakar ya dawo da shi, bai dawo da shi ba. Sai a zamanin sayyidina Umar shi ma ba dawo da shi yayi ba, saboda ya riga ya tsufa ƙwarai, ya rududduge, ya tsufa, ya ma makance. Aka ce to yana da buƙatan ya zo ya ɗan nemi abin da zai ci, ya mutane su gan shi su taimake shi. Don haka a bashi dama ya ɗan riƙa shigowa Madina ko sau ɗaya a sati, mutane su gan shi su bashi taimako ya koma inda yake. Sayyidina Umar ya umarni da a bashi dama. Don haka a taƙaice, ba abin da za a yi hukunci da shi ne, ba abin da za a yi itibari da shi ne abin da yake sa'id ba. Kuma daga cikin hukuncin abin da ya shafi irin waɗannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin mu san hukunce-hukuncen komai da komai. Inda ba a yi haka ba a cikin gidan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da ba mu san wasu hukunce-hukunce ba. Duk da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya gaya mana hukuncin irin waɗannan, cewa a asali an ba su dama su shigo cikin gidajenmu ko mazan da ga can a ayan qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wa liyadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhwatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw attabi'ina ghairi ulil irbati min ar-rijal ko aw at-tifli alladhina lam yadhharu ala awratin nisa ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. محل الشاهد دي أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال. Maza waɗanda suke ba su da wata buƙata, ba su da wata sha'awa na mace, wanda suke ko saboda shi khasi ne, ko saboda shi innin ne, ko saboda shi irin ahmaq ne, kamar yadda Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya faɗa radiyallahu anhuma, ko a'a saboda rashin lafiya ne, kasancewan ba shi da lafiya, ko haka dai, wato dai ba yadda iya wani buƙata kuma ba ma yadda sha'awa ga jinsin mace, wanda yake wannan na ƙasa ne kamar yadda aka sani. To domin shi sha'awa akan kansa ba na ƙasa ba ne. Inda sha'awa yake zama na ƙasa shine a sa shi a inda Allah baya so, ko a sa shi a inda Allah baya so, amma sha'awa akan kansa ba na ƙasa ba ne, daga cikin kamala ne. Amma saka shi cikin inda Allah baya so shine na ƙasa ɗin. Wato kamala na bashariya na ɗan adam. Mun sani a sha'awan albatnu wal farju, matukan ɗan adam yana nan a ɗan adam ta kansa, to ba zai kuɓuta daga waɗannan ba. Idan ɗan adam ya fita daga waɗannan, To ya fita daga bashariyarsa, ya fita daga bashariyarsa, ko dai ta hanyar kashe ruhinsa, wato mutuwa kenan, ko ta hanyar a'a ya ɗaura wa kansa wata riyabar da Allah subhanahu wa ta'ala bai ɗaura masa, so an abbala wani sashi na biniyan ɗan adam. Shi yasa addinin musulunci babu ruhbaniya a cikinsa, ko ba rahabananci. Sannan duka mun san kisan mutane uku da suka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka tambaya, duka dai wannan shi zai zama mana ma'auni a cikin wannan. Ko asumu wa uftir wa aqumu wa arqut wan nikahu sunnati wa man ragiba an sunnati falaysa minni, ko wa atazawwaju nisa. To ala kulli halin irin waɗannan mutanen shari'a dama ta ba da dama su shiga, ko da yake malamai sun yi ta tafsili mene ya halatta su gani daga mata ɗin. Ya halatta su ga abin da duk namiji ya halatta ya gani ga ɗan uwansa namiji, ko a iyaka fuska ne. To an dai ta tafasil, amma dai shari'a ta ba dama. To amma kaga a nan sai shari'a kuma take keɓance mana wanne ne daga ciki shari'a ta yadda ya shigo, wanne ne bata yadda ba. To irin wannan shi mutumin, saboda wannan abin da ya aikata a nan wajen, aka tabbatar wato har ya ma san abin da ake sha'awa kenan a jikin mace, abin da namiji zai iya jin sha'awa. To tunda haka ne shari'a bata yadda ya shiga wajen mata ba, ko da ma ko bai da shi, bai da sha'awan gaba ɗaya, bai da sha'awan, amma matukan zai riƙa ɗaukan labarin sifofin matan yana zuwa yana faɗa wa maza wanda suke ajnabiyansu, to kaga bai halatta gare shi ya je ya shiga cikin mata ba. To don haka dai da ya ba wannan Abdullahi ibn Abi Umayya, ko mun faɗi shi ma Abdullahi ibn Abi Umayya wane ne shi? Ɗaya daga cikin Muslimatul Fathi ne, wato wanda suka musulunta a ƙarshe. Mun na dai ba da kissan a baya, yana cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a izayon su ƙwarai ya shafi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abin da nake nufi da wannan, wato dai kar a ɗauka mun yi wannan bayanin a baya, wato kar a ɗauka cikin sahabbai ne waɗanda ake i'tibarin wato cikin kibaru sahaba, baya ciki ala kulli halin. Kuma ma har wa yau shi a Ta'if ɗin da aka je ma ya shahada, a Ta'if ɗin aka shahadantar da shi, inda shi wannan yake gaya masa in kun je, kuma daga musuluntansa zuwa wannan lokacin bai kai wata ɗaya ba. A wannan tafiyan ya musulunta ɗin, a wannan zuwan ya riski sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi da Abu Sufyan ibn al-Harith suka musulunta akan kissan da muka bayar a baya. Kuma da aka je Ta'if ɗin ma ya shahada. Saboda haka shi wannan ita matar Badina ɗin, Bintu Gailan, an ce sayyidina Abdurrahman ibn Aufin shine ya aure ta daga baya. To Allah yake cewa in Allah ya buɗe maku garin Fath, garin Ta'if, to zan nuna maka ibnati Gailan fa innaha tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi thamanin. Kawai dai alama ne wato na yanayin halittan da maza ke so a wancan lokacin. Wato alama ne na yanayin jiki, mace mai jiki sosai to tana da sifofi wanda ya sifanta a nan wajen ɗin. Yana nufin dai tukbilu bi arba'in wa tudbiru bi arba'in. To amma arba'in wato haɗawa da wancan arba'in ɗin allati aqbalat biha, shine ya ce tukbilu bi arba'in wa tudbiru bi arba'in. Sifofin jikin ɗan adam ne kawai yake sifantawa, wanda yake bai halatta ga namiji ya gani ga wadda take ba halilarsa ba, wato ba halattacciyarsa ba, gani na sha'awa. In kuma gani ba na sha'awa ba ne, to ko kuma wacce take ba muharramarsa ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yadkhulanna haula'i alaikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji ya faɗi wannan magana, ya ce to kada wannan irin waɗannan su ƙara shigo muku, tunda har ga yanan ma suna zuwa suna ganin halittan mutane, suna zuwa suna ba da labari, to kar su ƙara shigowa. Wa haddathani Malikun, wannan kamar yadda nace insha Allah dai zuwa gaba za mu yi ta ƙara bayani. Wato shi sunna yana daga cikin abin da ya samu gabatanmu suke jinkirta karantar da hadisi ƙwarai da gaske. Shi hadisi dan a karanta shi a fahimce shi sai an fahimci wasu ilmoma. Sai an fahimci wasu ilmoma. Daga cikin ilmoman ilimin adab da ilimin tarihi. A cikin tarihi musamman ilimin sira.
Wannan zai taimake ka ka fahimci mulabasat da ke kewaye da kowane magana, ka fahimci wace irin bi'a ce ma bi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan bi'an zamani. Kamar yanzu misali zaman Makka, ko malaman adab, ai za ga duk suna sa shi a cikin al'asrul jahili ko? In ka kalli alqur'ani, al'ayatul makkiya, tashri' yayi babu, zaka iya cewa ba tashri' a cikin su, sai dai tashri' a irin wancan maganar da malamai suke cewa da wahala ka sami nassin da ba tashri'i, sawa'un tasrihan aw talmihan, wato babu shar'antawa, babu fito da hukunce hukunce. Ai kaga babu su a Qur'anin Makka, duka yana magana kawai akan tauhidi da abubuwan da suka ta'allaka da wannan. Dan haka har wannan zamanin zamanin jahiliya ne. Har wannan lokacin duk da Allah ya riga an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to amma ana nan a cikin jahiliya. Dan haka ɗabi'un Larabawa ɗabi'un jahiliya ne, dan ba a shar'anta shari'a na tsarin musulunci ba. To ko da aka zo Madina, ba wai daga zuwa ba ne kawai shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu wannan garin Madina garin musulmi ne, shikenan duk wani abu na jahiliya kawai sai ya ɗauke, kamar yadda ake ɗauke, me zan ce, ruwan sama yake tsayawa, ko kamar yadda ake ɗauke abu daga yana a ja a ɗauke shi. Ba haka ba ne a ɗabi'an ɗan adam. Wannan matsala ce muhimmiya, insan ka'in ijtima'i, ko ɗan adam ka'in ne ijtima'i, wato yana da ɗabi'a ta. Wannan matsalar tana da muhimmanci ƙwarai, kuma ita ma tana cikin matsalar da nake so a bini bashin karatunta. Kowane nassi, to amma ba wannan ba ne shine abin da za a bini bashi din. Amma yanzu abin da nake so magana, ɗan adam ba zai iya barin ɗabi'unsa ba a rana ɗaya, ba zai iya barin al'adunsa ba a rana ɗaya. Da haka misali in musulunci ya zo ƙasan Hausa, zai zama bahaushen musulunci. In ya je ƙasan Yarbawa, zai zama bayarben musulunci. In ya je ƙasan Fulani, zai zama bafulatanin musulunci. Ko? In ya je ƙasan Ibra, zai zama ba Ibran musulunci. Yana nan musulunci, wata ina magana a janibin al'adu ba ibada ba. A janibin al'adu da mu'amala. Saboda haka sai dai su yi ƙoƙari a musuluntar. Jiya muke magana da wani daga cikin manya, ya tura mun hoton wani daga cikin manya kuma yana wani abu haka shi da iyalinsa ana ɗaukan hoto. Sai nake cewa eh to wannan ba zan iya saurin cewa ya saba da addini ba. Ba zan iya saurin cewa haka ba, amma dai ya saba da al'adan Balarabe da Bahaushe. Ya saba da al'adansu, amma shin ya saba da addini ko bai saba ba, ba zan iya cewa ba. Saboda yanzu misali in ka zo cikin Larabawa runguman mahaifiya da ‘yar uwa a cikin jama'a a ko'ina a bainal mala'i da duk dai muharrama ba wani abu ba ne. Amma mu a ƙasanmu na Hausawa da Fulani, ƙila akwai wanda tun da ya kai shekarun balaga bai taɓa taɓa hannun mahaifiyarsa ba ma. Su suka fi yawa ma ko? To kaga al'ada ce, wannan al'adan mu kenan, wancan al'adan su kenan. Saboda haka ba za mu iya kushewa al'adansu don mu ba al'adan mu ba ne. To a taƙaice ina so in ce da aka zo Madina, addinin ba zai canza duk al'adun da aka sani ba. Shi yasa zaka ga wani mutane masu girma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za su aikata abu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wato ina ce masu girma watan badariyun. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce innaka mru'un fika jahiliya. Har yanzu da burbushin jahiliya a jikinka. Ko? Saboda haka al'ada baya tashi gaba ɗaya. Wannan duka muna buƙatar mu fahimce su, dan in muka ga irin waɗannan miwa wanda suka yi maganan uzuri, akwai ragowan jahiliya ne a cikinsu. Shi yasa na faɗi cewa wanda ya yi magana ma dama ba wani mai zama rajulun minan nas ne, wanda aka faɗa wa magana bai kwanaki kaɗan ne da musuluntansa. Saboda haka suna nan cikin al'adansu. Don haka kuma shari'a, ita kuma shari'a nan za ta zo ta goge mana wannan daga cikin abin da za a iya yi. Ina fatan mun fahimta. So da abubuwa da yawa muna buƙatan fahimtan ilmoma da dama don mu fahimci waɗannan abubuwan da nake ta ƙoƙarin ishara zuwa gare su. Ba na son buɗe su da yawa ne, kada ya zama ba zan iya kukkullewa ba kafin in tashi, in bar kuma ƙwaƙwale da shubuhat. Amma in Allah ya yarda ina cewa a bini bashi saboda ina son mu yi wasu ansak na karatu akan appreciation na addini bi sura amma da ilmomansa da sauransu. Ina ta faɗin wannan abin bashi don Allah da in dai Allah ya raya mu, insha Allah za a yi wannan series na karatu ɗin wanda nake ganin al'umma tana matukan buƙatan wannan karatu. وحدثني مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: سمعت القاسم بن محمد يقول: كانت عند عمر بن الخطاب امرأة من الأنصار فولدت له عاصم بن عمر، ثم إنه فارقها، فجاء عمر قباء فوجد ابنه عاصما يلعب بفناء المسجد، فأخذ بعضده فوضعه بين يديه على الدابة، فأدركته جدة الغلام فنازعته إياه حتى أتيا أبا بكر الصديق، فقال عمر: إن ابني، وقالت المرأة: ابني، فقال أبو بكر: خلي بينها وبينه. قال: فما راجعه عمر الكلام. قال: وسمعت مالكا يقول: وهذا الأمر الذي آخذ به في ذلك. Wato wannan hadisin ga nan da isnadinsa daga Al-Qasim ibn Muhammad ya ce, Sayyidina Umar ibn Al-Khattab ya kasance yana da wata iyali daga Al-Ansar, watan ya aure ta a cikin mutanen Madina. Ta haifan masa ɗa Asim ibn Umar. Asim shine baban iyalin Abdul Aziz. Abdul Aziz wanda ita ko kawai ka ce shine kakan Umar ibn Abdul Aziz ta mace ta uwa, Khalifa Umar ibn Abdul Aziz shine baban mahaifiyarsa. To ya rabu da ita, bayan rabuwansu sai zo neman ɗansa. An ce ya zo gida ya tambaya ina wani, aka ce ai kakarsa ta zo ta ɗauke shi, sai bita. Ya je ya gan shi yana wasa, ya ɗauke shi ya ɗaura shi a doki ya jiyo gida. Sai kakar yaron ta biyo shi, ita kuma ta gan shi ya ɗauko. Ta zo tana ta jayayya da shi, ya ce ai ɗana ne. Ce a ɗana ne. Ko irin rigiman da ake yawan yi yanzu an yi saki ko rasuwa da sauransu. To sai suka zo wajen Sayyidina Abubakar. Sai Sayyidina Abubakar ya ce khalli bainaha wa bainahu. Ce ka bar mata shi. Wato ka rabu da shi yaron, ka bar mata. Sayyidina Umar bai saba masa ba. Mun yi wannan bayanin. Na rasa wajen muƙaddima ne na yi bayani akan wannan matsalar? Wajen muƙaddiman babin ne? Gwargwado mun yi bayanin wannan matsalar. Wato shi ɗa idan an haife shi mahaifiyarsa, lokacin ne muka yi magana ai ba kyau a raba ɗa. Okay, ba a cikin karatun ba ne? Okay, to na gane, a muƙaddiman ne kenan. To na gane. To wato ɗa ba a raba shi da mahaifiyarsa. A lokacin haihuwa uwa ita ce mafi cancanta idan dalili ya faru na rabuwa, sai dai idan dalilai kamar misali ta yi aure. Idan za ta yi aure to baban shi shine mafi cancanta, sai ta mayar ma baba. Sai dai in tana da mahaifiya, to nan wasu suka ce mahaifiyanta ita ce mafi cancanta. Ko kuma a'a, tana da fasikanci bayyananne wanda ake tsoron yewa ɗan ko ‘yar tasiri. Har na ba da misalai ma a satin da ya gabata. Ko kuma a'a, za ta yi tafiya ta bar garin, tafiyan da zai hana ɗan ganin baban ganin ɗansa. Ba duka wannan yanayin za a iya wato raba ta da ɗan, amma in ba haka ba dai ita ce mafi cancanta. Idan babu ita mahaifiyarta, idan babu ita an yi saɓani. Wasu ka ce ‘yan uwanta, wasu ka ce a'a mahaifiyar baba, aljaddatu li ab. Saboda dai shi reno abu ne da yake buƙatar rahma. To sannan a gangaro har a zo wajen baba da sauransu, har dai a je sauran wajen sauran asaba idan namiji ne. In mace ce kuma, kamar yadda muka sani, ba za a sa ta a hannun namiji da ake tsoron ya zama fitina gare ta ba. To illa yaushe ne ɗan yake zama misali yake Fita daga cikin wannan haƙƙin na habana na cewa uwa ita ce mafi haƙƙi da shi. To a nan an yi saɓani. Wajen Imam Malik uwa ita ce mafi haƙƙi kawai mutlaƙan har ɗa ya kai shekarun balaga. Amma wajen wasu daga cikin malaman Malikiya ɗin da kuma wajen malaman Shafi'iyya, ba haka ba ne, har ya kai sinnu tamyiz, wato shekarun da zai iya zaɓa wa kansa ga abin da ya fi so. Ko da na yi bayani daga cikin abin da zai hana kuma a ɗauki a baiwa uwa ɗin, in ya zama maslahan yaron yana tare da, har shi ne muka yi maganar maslahatul mahdun ko? Yawwa, haka ne. In ya zama maslahan yaron yana tare da wajen uban ne. In yana wajen uwan akwai matsala, zai tashi ba ilimi, ba tarbiya, ba addini, wajen akwai banditry, akwai matsaloli, ba makarantu masu kyau, ba asibitoci masu kyau. Baban kuma Allah ya ɗaukaka shi, yana bariki, yana waje mai kyau da in yaron ya zauna wajen zai sami tarbiyya, zai sami nagarta, zai sami ilimi. Amma ban ce a bariki ake samun tarbiyya ba, misali kawai nake. Yanzu nan za mu shigo, alaran ke nuna min na yi wata magana kawai ta kucce daga baki na har an ɗauka ta zama labari. To ni kuma ba abin da nake nufi ba kenan, kawai ina dai ba nuna abin da ya fi cancanta ne, wato babin murajaha, muqarana ne, amma ba ma ya cikin manhaji ɗina ne. Galiban abin da kullum nake faɗi, Allah ya baka ikon duka biyu, shine asali na. Allah ya baka ikon duka biyu. Kuma ina maganan almubazzaranci ne, wato ko in ka je umra ka yi ka zama mutum ya je rayuwa ta facaka, amma ba wai mujarradin zuwa umra a ce a bari saboda yin wasu ayyuka. Gaskiya abin da ya dace shine a ce Allah subhanahu ta'ala ya ba, domin abin da zai ƙara baka sha, mafi yawan wanda suka fi aikin alkhairin su ne wanda suke zuwa umra din da hajjin. Ina fatan mun fahimta, su masu zuwa umran da hajjin sun fi kuma aikata alkhairi din. Saboda haka ba za a hana su ba a su je umran su, su je hajjin su. Kai dai kawai ana magana ne akan wato mutane su rage duk abin da yake ba farilla ba, ba wajibi ba a ka'idar malaman Hanafiya ko, domin taimakawa mabukata. Shine kawai saƙon. Na manta ma abin da nake magana. Ala kulli halin dai, idan ya zama maslahan shi yana tare da baban ne, za a bar shi tare da baban shi. Kamar yadda na ce wannan yau wajen Imam Shafi'i shi kuma har yaron ya kai sinu tamyiz. Idan yaro ya kai sinu tamyiz, to shi kenan za a ba shi zaɓi, sai wanda ya zaɓa. In ya zaɓi baba, falillahi alhamdu. In ya zaɓi mama, shi kenan duk wanda ya zaɓa zai tafi tare da wanda ya zaɓa. Ita kuma mace dai kamar yadda muka sani har ta yi aure. To suka zo wajen Sayyidina Abubakar ya ce a'a, ka bar mata shi, kar ka ƙwace mata ɗa, ka bar ta, ba a shiga tsakanin uwa da ɗanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Fama raja'ahu Umarul kalam, wato Sayyidina Umar bai saba masa ba, to da biyayya gare shi. Domin nan Sayyidina Abubakar ya yi magana ne a babin qada, shi yasa ba aka kawo matsalan a babin qada ko? To tunda a babin qada ne kuma shi shugaba ne, to a nan ko da fahimtar Sayyidina Umar, shi ma faqihi ne, bal faqihi ma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kana fi man qablakum min al-umami muhdathuna ko muhaddathuna, muhaddathun, fa in yakun min ummati ahadun fa Umar ko. Amma duk da haka kaga ya sallama wa Sayyidina Abubakar ana, saboda a matsayin shi na qadi Sayyidina Abubakar yayi magana a wannan wajen. Qala wa sami'tu Malikan yaqulu wa hadha al-amru alladhi akhudhu bihi. Imam Malik ya ce wannan shine lamarin da nake ɗauka, wato wannan shine lamarin da duk fuqahul amsar suke ɗauka. Babul aibi fi sil'ati wa damaniha ko wa damanuha wa damaniha. Wato wannan babin yana magana akan aib a cikin sil'a. Wato mutum ya siyayya sai ya zama akwai wani aib bayan ya yi siyayya a cikin sil'a. To amma ba abin da zai magana akai, zai magana kan wani abu ne da ya ta'allaka da wannan ɗin, da kuma daman ɗinsa, watan wa zai yi garantiyin wannan abin, wane ne yake da haƙƙin Daman ɗin yana kan wane ne? Yana kan mai sayan ne ko yana kan mai sayarwan ne? Qala Yahya wa sami'tu Malikan yaqulu fi ar-rajuli yabta'u as-sil'ata min al-hayawani aw ath-thiyabi aw al-'urudi fayujadu dhalika al-bay'u ghayra ja'izin fayuraddu wa yu'maru alladhi qabada as-sil'ata an yarudda ila sahibihi sil'atahu. Wata Imamu Malik ya ce, duk da hadisin yana da ragowa, ba mu gama karanta shi ba. A cikin mutumin da zai sai kaya, dabba ne ko tufafi ne ko urud ne na tijara, wasu kayan saidawa ne, sai a sami cinikin bai halatta ba. Misali kayan ko wal iyazu billahi na sata ne, wanda ya siyar din bai mallaki abin ba, ko a'a bai istifa'in sharuɗan ciniki ba, ko wani dalili da zai sa a yi fashin aqd din a mayar wa mai kaya kayansa. To sai a umarni ga wanda ya karɓi kaya ya dawo da kaya, shi kuma wanda ya karɓi kuɗi ya mayar da kuɗi. To sai Imam Malik ya ce, wato a nan abin da ake magana, idan an tashi dawowa da kaya, za a dawo da shi ne a raddul mithili ne, misali idza talafa kayan, idza talafa mabi', ko raddul qimati ne, kima za a maida ko misliya ne, wato za ka maida kwatankwacin abin ne. Misali mutum ne ya sai wannan abin ₦1,000 a hannun wani, sai dalili yasa dole za a warware ciniki. Daidai lokacin da za ka zo za a warware ciniki, abin ya komo ₦100. To in ya tashi dawowa da shi, zai ce ne ga kayanka ka bani ka cika min 900? Ko a'a zai ce ga kayanka ka bani ne kawai, shikenan kayansa zai karɓa kuma shikenan ba kare bin damu. Ban san ko an fahimta ba. A ƙa'ida na malamai almithil za a maida, wato abin da aka ɗauka shi za a mayar, ba kima ba. Ya faɗi ya koma 100, shi za ka dawo da shi. Ya ɗaga ya koma 10,000, shi za ka dawo da shi. Domin alghunmu bilghurmi, ko alghunmu bilghurmi, in dai har in ya riba naka ne, to in ya faɗi ma naka ne. Wannan ƙa'ida ce a cikin uqud, ba za ta canza ba, sananniya. To sai mutum ya ce, ah, ina wannan da maganan da muka yi a baya ko muke yi na bashi, idan ka ba mutum bashin kuɗi sai kuɗin ya karye darajansa, karyewa fahish, mu ji kalman fahish, ƙazamin karyewa, ba mislu za a dawo da shi ba, kima ne. Wannan magana tana da tsawo, tana da tsawo gaskiyan magana, tana buƙatar tamhid mai yawa, wato muqaddimat. Daga cikin muqaddimanta, shin shi kanshi kuɗi ma na takarda menene shi? Ina fatan mun fahimta. Amma ba na son buɗe wannan muqaddimar, saboda buɗe ta za ta ruɗe mutane akan matsalan zakka da riba da sauransu. So mu barta ita. Amma abin da muke so mu sani, kuɗin takarda ba ta da ƙima zatiya, ba ta da ƙima a kan kanta. Ka bari ko da misali a malamai sun faɗi cewan illan riba a cikin azab wal fidda samaniya ne ba naqdiyya ba, suka domin an naqdiyya illa qasira ne. To wannan dai sai almajiran ilimi, amma zan bayani za a gane. A da ita al'illatul qasira, illan da ba za ta bar, mun san dai illa, duk wanda yake makarantar nan ya san illa. Kar a irin na darura da na taɓa faɗa ta zama matsala, saboda ba a san darura ba, masu sauraron karatun ba san me ake nufi da darura a wajen malaman shari'a ba, saboda haka kawai sai suka ɗauka lalura buƙata ko. To illa mun san illa dan muna yawan faɗin illa ko al'illatu wal hikmatu da sauransu. To idan illa ta zama ba za ta iya wuce wannan abin zuwa abin da za a yi kiyasinsa da shi ba. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗi riba a cikin abubuwa guda shida ne. Daga ciki kuɗi, zinari da azurfa, ba ƙari. To malamai duka sun sanya riba cikin Abin da ba zinare da azurfa bane a babin kiyasi. Duk wanda ya ce maka akwai riba a naira ko dola, to ya sa ne a babin kiyasi, ya yi kiyasin naira ne da zinari da azurfa, don nassin hadisi zinari da azurfa ya faɗa. Ko adh-dhahabu bil-dhahabi riban illa ha wa ha, wal fiddatu bil fiddati riban illa ha wa ha. Ko ba haka ba? Kiyasi ne. To saboda haka in shi kuma kiyasi ba a yin shi sai an san illa, wata menene dalilin hanin ko dalilin umarnin shine illa. Menene yasa shari'a ta hana ko ce umarni? To sai malamai suka ce naqdiyya ne, wasu malamai, wato saboda shi kan kansa kuɗi ne wanda yake da ƙima ta kan kansa a cikinsa. Kaga yanzu zinari da azurfa ai ba a ciniki da su, ba amfani da su su kansu, ko sun koma kayan kuɗi ba kuɗi ba, ko? Amma har yanzu suna da ƙima, har yanzu ma ba abin da ke ƙima na kansa a cikin kuɗi kaman shi. Har gold ɗin da sauransu, har dollar ɗin da sauransu, har yanzu da shi ake ƙaddara ƙimansa. Ko ba haka ba? Saboda haka yana da ƙima zatiya, yana da wato value a kan kansa shi a matsayinsa da ba za ka iya raba su ba. To amma in ka ce haka, to kaga wannan illar ta zama ƙasira, watan ƙasira ba za ta iya wuce shi ta ta'addinsa zuwa wani abu ba. Ba za a iya ɗaukan wannan illan a sanya wa dala ko naira ba don ba su da kima a kan kansu. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka sai malamai suka ce a'a, ba naqdiya ce kiman ba, athamaniya ne. Athamaniya ne, kasancewansu kawai kuɗi ne da ake ƙaddara darajan abu da su. Akwai wanda aka rubuta wa 10, akwai wanda aka rubuta ma 100, akwai wanda aka rubuta wa 1000, kuma darajansu yana bambanta gudan abin da aka rubuta ɗin. Ko? To mu kaddara haka, mu kaddara haka, duk da kamar yadda na ce wancan maganar tana da tsawo ita ma. To, wannan takaddan wani mutum ne ko wani gwamnati ko wasu abubuwa zai faru kawai rana ɗaya, sai bankin ƙasa kawai sai ta ce wannan takaddar yau, kamar yadda Ghana ta yi. Kawai Ghana sai ta wayi gari kawai ta ce yau CD 1000 ya koma CD 1. 1000 ne ko ta mayar ɗaya? CD 1000 ya koma CD 1. To shikenan, karanta min CD 1000 a jiya kafin yau ta mai da CD 1000 CD 1. CD. To yanzu idan ta mai da CD 1000, shikenan sai ka zo ka ce ai CD 1000 na baka, dan haka CD 1000 zaka bani, dan mislu ne number figan adadin dola ka bayar da shi, masalan mislan bi mislan. Ai yanzu dole kima ne, yanzu CD ɗayan nan shi yake da kiman wancan CD 1000, ko ba haka ba? Saboda haka in an tashi dawowa da shi, CD 1 za a dawo da shi, shi yake da kiman wancan CD 1000 da yake ajiya 1000, yau gwamnati kawai ta waye gari ta mayar ɗaya. Shugaba 'Yar'adua, Umaru Musa 'Yar'adua, ya yi ƙoƙarin haka, ya soye wannan ko ya soye mai da naira 1000 naira 1. To shikenan ana binka naira 1000 shekaran jiya kafin gwamnati ta doka na mai da naira 1000 naira 1, yau da ta mai da naira 1000 naira 1 sai ka ce naira 1000 har yanzu ake bi na a sabon naira da gwamnati ta canzawa kima? Mun fahimta? Saboda haka tun da ba yi da kima zatiya, malamai suka ce wannan fatawan na malaman malikiya, ba malikiya ba, duk yawancin malamai a zamaninsu ba su da kuɗi wanda bai da kima zatiya. Saboda haka karka nemi wannan bayanin da nake yi a littafan da aka rubuta kafin Nixon ya zo ya mai da kuɗi takarda. Takarda kuma wanda ba ta da da'am na dola nake nufi. Da duk takarda a matsayin kaman bank note, me ake kiransu? Me ake kiransu da ta kuɗin kuɗi? Wato kaman ina irin wata takarda da ake ba alhazai da in za su je hajji? Na? Banda BTA. Travelers check, jazakallahu khairan. Travelers check. Ba za a yi takarda ne kawai sai a rubuta naira 100 ko 1000 ba a jikinta, a yi hoton naira 1000 ɗin, amma ba za ka je ka yi ciniki da ita ba, sai ka je banki ka bada ta sai a baka wannan kuɗin ko?
To ai takaddan kuɗi wannan abin ne. Ko ba haka ba? Abin da takaddan kuɗi take nufi a ƙa'idanta, wai in muka baka wannan naira 1000 CBN ta baka aka ganta a hannunka, to CBN ta yadda kana da gold mai kiman naira 1000 a hannunta. Ta yadda in an ga wannan naira 1000 takaddan nan da ta rubuta 1000 a jikin shi, da bai fi takaddan da ta rubuta 100 daraja a haƙiƙa ba, bai fi takaddan da ta rubuta 50 daraja a haƙiƙa ba, bai fi wanda ta rubuta 200 daraja a haƙiƙa ba. Ina fata an fahimta, sai dai kawai a figa ɗin. To in an ganka da shi, a yi maka mu'amalan wanda yake da naira 1000 a wajenta. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda haka a ƙa'ida akwai wani abu ne da yake bakin wannan takardar da take yawo a titi, wanda da gold ne yanzu aka mayar dala saboda ƙarfin zalunci, ƙarfin kasan dankali, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi. Amerika ta tilasta wa duniya amfani da currency ɗinta a matsayin abin da za ta yi amfani da shi don i'timad ɗin kuɗaɗensu. Mun fahimci wannan? To, don haka, ashe kaga wannan takaddan kuɗin tana da garari na hawa da sauka, faɗi da ɗagawa. Da haka malamai a wannan zamanin suka ce, ba za a yi masa mu'amalan mithlu ba idan aka sami irin wannan matsalar. In ba matsala mai faɗi, karanci naira 1000, a ƙa'ida bai kamata mu riƙa cewa dala ba, a ƙa'ida, domin ba yanda za mu yi ne sai mu yi amfani da shi. Amma a asali kamar yadda ka sani akwai abubuwa guda biyu na auna ma'aunin darajar kuɗi ko? Akwai foreign exchange rate, exchange rate kenan, sannan akwai a purchasing power indices. A exchange rate menene canjin shi a dala? Ka karɓe shi yana naira 800, ka karɓi rancen kuɗin a hannun mutum. Sai ka zo biya lokacin ya koma 1,500 ko da 600 dala. To kaga yanzu akwai faɗi faɗi kuma fahish, ghabnun fahishun. Ina fatan mun fahimta. To idan aka sami irin wannan sai malamai suka ce to za a tashi daga misliya sai a koma kima. Za a tashi daga misliya, ba za a ce ai 10 ya baka 10 za ka bashi ba. A'a, za a koma wa kima ne kuma yanzu. Menene kimansa a lokacin da ya baka 800? Menene kimansa a yanzu? 1,600. Don haka a kimansa yana 800 za ka biya shi. Idan ghabnu ɗin ya zama fahish, to menene alghabnul fahish? Nan ma malamai sai suka yi saɓani. Wasu mafi yawa sai suka tafi akan sulus. Kila ma dalilin da ya sa Imam Malik ya kawo wannan matsalan a nan babin yana da alaka da wannan. Menene yawa? Saboda kaga yanzu nan muka gama babin wasiya a sulus wa sulus kasir, sai kuma gashi ya dawo cikin babin aqdiya. Ko? To saboda haka wasu malamai sai suka ce sulusi shine ma'aunin yawa din. Idan abin da ya faɗi ɗin ko ya hau ko ya sauka, bambancin ya kai sulusi, to za a koma kima a bar misliya. Idan bambancin ya kai sulusi, sawa'un daraja yayi ko faɗi yayi. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ai daga nisful ushri, daga nisful ushri, dan nisful ushri yana da yawa, ya zama gabnun fahish. Ga nisful ushri ne yanzu duk yawancin mu'amalan da ake yi a volatile economies irin na Nigeria, yau yana nan gobe ya sauka can, jibi ya ɗaga can. To irin waɗannan kaga duk da kima za a riƙa koma kenan inda nisful ushri. Wasu kuma suka ce sudus, rabin sulusin kenan. To ala kulli halin dai mafi yawan malamai sun tafi akan sulusi. Duk inda bambanci ya kai sulusi to za a tashi a mithliya a koma kan kima, domin fa addinin nan adalci. Ina fatan mun fahimta, addini adalci ne. Saboda haka addini ba zai zalunci mai karɓa ba, ba zai zalunci mai bayarwa ba.
Kuma kaga mu'amalan bashi ma ba irin wancan mu'amalan ba na kasuwanci da ake maganan gurmu da gurmu ko? Da haka ala kulli halin wannan mas'ala ce cikin irin abin da ake ce ma annawazil, ko kuma abubuwan da ake ce ma sabbin wato ƙabaya waɗanda yanayin ɗabi'an sabbin kuɗi ya haifar da su. Don wannan kuɗin namu ba kuɗi ba ne a asalin shi kwata-kwata. Kwata-kwata asalin kuɗi waɗancan abubuwan ne, su ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanzu cryptocurrencies ɗin nan ne. Yanzu har zuwa shekara 3, 4, 5 ana gardaman shin cryptocurrency kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne. Na rantse maka da Allah, wanda Allah ya raya nan da shekara 10 sai wa wannan gardaman dariya. Nan da shekara 10 kaɗai, duk wanda Allah ya raya a cikinmu sai ya yi wa wannan gardamar dariya, ya ce wai da cryptocurrency ba ana ganin wai ba kuɗi ba ne. Wannan fa ruɗanin na crypto ɗin nan, nan da shekara 10 sai wanda yake ya rayu nan da shekara 10 ya riƙa dariya ga fatawoyin malaman da suka yi suka ce ba kuɗi ba ne, ba za a yi mu'amala da shi ba. Saboda duk jayayyen da ake yi yanzu akan crypto dukan shi, ko ake a baya dan yanzu ya yi sauƙi, dukan shi an yi sa akan wannan kuɗin takardan da kake gani. Lokacin da aka ƙirƙiri kuɗin takarda, mafi yawan malamai sun tafi akan ba kuɗi ba ne, sai dai in a matsayin travelers check ɗin nan, a matsayin wata takarda wanda take shaida na ainihin kuɗin, amma ba shi ne kuɗin ba. Don haka ba za a yi mu'amala da shi ba har sai idan banki ta tabbatar tana da ƙimansa na ainihin kuɗi, shine gold, a aje a wajenta, sannan ta baka wannan a matsayin shaida na cewa in an ganka da shi kana da makamancin wannan kuɗin a wajenta. Ina fatan mun fahimta. Don haka a taƙaice a wannan babin gaskiya da misliya za a yi da ƙima za a yi mu'amala, ba da misliya ba. Na yi wannan dogon muƙaddiman saboda ina so in karanta hadisin kada harfi mana da ishkal. Zai yi mu ga kamar da ishkal amma ba ishkali. Asalin mu'amala dama a misliya ne asali, to amma ba za a koma zuwa ga kima ba sai inda waɗannan illolan da muka yi bayanin su. Qala Malikun: فليس لصاحب السلعة إلا قيمتها يوم قبضت منه، وليس يوم يرد ذلك إليه، وذلك أنه ضمنها من يوم قبضها، فما كان فيها من نقصان بعد ذلك كان عليه، فبذلك كان نماؤها وزيادتها له. وإن الرجل يقبض السلعة في زمان هي فيه نافقة مرغوب فيها، ثم يردها في زمان هي فيه ساقطة لا يريدها أحد، فيقبض الرجل السلعة من الرجل فيبيعها ب10 دنانير ويمسكها وثمنها ذلك، ثم يردها وإنما ثمنها دينار، فليس له أن يذهب من مال الرجل ب9 دنانير أو يقبضها منه الرجل فيبيعها بدينار أو يمسكها وإنما ثمنها دينار ثم يردها وقيمتها يوم يردها 10 دنانير، فليس على الذي قبضها أن يجرم لصاحبه بها من ماله 9 دنانير، وإنما عليه قيمة ما قبض يوم قبضه. So wannan shine dai magana. Imam Malik ya ce ma'abucin kaya idan ya bada kaya aka yi ciniki, to kiman da yake zamani shine kiman ta a randa ya bayar. Da haka idan ciniki ya lalace kuma kayan sun ɓata ko wani abu, ko sun sami dai wani talaf ko wani abu, ko ciniki ya lalace, afwan, za a dawo da kaya, to ba za a ce ai lokacin da ka saya yana naira kaza ne, yanzu kuma yana naira kaza, ka siya tana 1 million naira, yanzu kuma da ka dawo da shi tana 500,000, sai mai sayarwa ya ce shi gaskiya ba zai karɓa ba saboda ta faɗi, don haka sai dai in za ka bashi kayan ka bashi 500,000. A'a, kamar yadda inda za ka dawo da shi tana miliyan 2, ba za a ce mai kaya ya ƙara maka miliyan 1 sannan ya karɓa ba. To haka in ka dawo da shi bayan ya faɗi, ba za a ce mai kaya ya rage maka ka biya shi kuɗi tare da kaya in ka dawo da shi ba. Ina fatan mun fahimta. An kuma gane me yasa ne wancan dogon muƙaddiman ko? To, walaysa yawma yuruddu dhalika ilayhi.
Ba ranan, wata za a kalli kimanta ne abin, wata yana nufin dai misliya kawai, ba kimanta a ranan da aka dawo da shi ba, a'a da ita ba, a'a kimanta a ranan da aka karɓa. Wa zalika annahu daminaha min yawmi qabadaha, fama kana fiha min nuqsanin ba'da zalika kana alaihi. So da abin da ya faru na naƙasa bayan an karɓi kayan, darajar shi ya faɗa a kasuwa, so yana kan shi mai saidawa. In dalili yasa aka dawo masa da shi kayansa, za a dawo masa da shi, ba za a yi masa cikon kuɗi ba saboda darajar kayansa ya faɗa a kasuwa. Fa bizalika kana nama'uha wa ziyadatuha lahu. Yace dalilin haka ne inda za ta ƙaru ma, kaddara abin da aka siyan abu ne mai ƙaruwa, kamar sanuwa ce aka saya, kaga za a bata abinci, ko kaza ce aka siya za a bata abinci, za ta ƙara girma, ta ƙara ƙiba. Ba za a ce to in aka dawo da ita abin da ya ragu ya ƙaru na ƙibanta da sauransu zai biya wani abu a kai ba, a'a, ai lahul ghunmu wa alaihil ghurmu, ko ba haka ba? Da haka ƙaruwan da ta yi nashi ne. Ko da yake malamai a nan suna bambance aznama'ul muttasil wan nama'ul munfasil. Idan annama'ul muttasil ne nashi ne, amma annama'ul munfasil to ne mai saye ne. Ko ka sai shanuwa, ta je ya sai sanuwa a wajenka, ta je ya haɗa ta da wani san, an sami ɗa, an ciki ta haihu, aka gane sanuwan ba nashi ba ne, za a dawo da ita. A ɗa na wanda ya saya ne. Munfasil, munfasil. Muttasil shine abin da yake shi kanshi a jikin shi ne, ba zai rabu da shi ba. Ina fatan mun fahimta. A nashi ne, saboda ai kaga aikinsa ne da ƙoƙarinsa wannan ƙaruwan da aka samu. Wa inna ar-rajula yaqbidu sil'ata fi zamanin hiya fihi nafiqatun marghubun fiha. Yace mutum zai karɓi sil'a a wani zamani wanda take tana da daraja, ya karɓi kayan, mutane na santa, tana tsada kenan. Summa yarudduha fi zamanin hiya fihi saqita la yuriduha ahadun, fa yaqbidu ar-rajulu sil'ata min as-sil'ati. To sai ya ba da misali, ya ce sai ya dawo da ita kuma a lokacin da darajanta ya faɗi. Misali shine mutum ya karɓi kaya a wajen mutum, ya saye ta tana da daraja, ya saye ta tana dinari 10, ya karɓe ta kuma da wannan kuɗin akan dinari 10, sai ya dawo da ita lokacin kuma ta faɗi, kuɗinta ya koma dinari 1. To ba za a ce ka dawo da ita kuma ka ƙara dinari 9 tare da ita ba, a dinari ita ɗin za ka dawo da ita yadda ka karɓa. Ina fatan mun fahimta, saboda nan misliya ne, taruddu almisla ne lal qimata. Ina fatan ba a rikice da wancan bashin kuɗi da ne muƙaddima ba. Ba rikicewa ko? To alhamdulillahi rabbil alamin. Falaysa lahu an yazhaba min mali rajul bi tis'ati dinanir. Na faɗi cewa zamanin su Imamu Malik kuɗi masu kiman gaskiya ne kawai ake mu'amala da su. Nan kuma ana maganin sil'a ne, ba ana maganin kuɗi ba ne. Mun fahimta ko? Idan ma ba a fahimta ba, insha Allah sati mai zuwa inda muna da rai za mu ƙara bayani. Dan na fahimci ba za mu iya gama babin ba, dan ni minti 30 kaɗai na so in yi ma a karatu in kama hanya, ina da uzuri. Dan haka za mu karanta dai zuwa ƙarshen shi, in mun zo sati mai zuwa za mu ƙara bayani insha Allah. Wa yamsikuha wa thamanu dhalika thumma yurudduha wa inna ma thamanuha dinarun falaysa lahu an yazhaba min mali rajuli bi tis'ati dinanir. Aw yakbiduha, to kaga ba zai ce wai shi sai an bashi dinari 9 saboda yanzu ta darajar ta koma dinari 1 ba. Aw yakbiduha minhu ar-rajulu fa yabi'uha bi dinarin, ko ya zama lokacin da aka saya din kuɗin ta dinari 1 ne. Aw yumsikuha wa inna ma samanuha dinar, wata lokacin da zai samu din dinarin kuɗin ta dinari 1 ne. Summa yurudduha wa qimatuha yawma yurudduha 10 dinanir, sai ya dawo da ita kuma ranar da aka dawo da ita ta zama dinari 10. Ba zai ce wanda ya siya a wajen shi ba ni dinari 9 tunda ni a dinari 1 na siya a wajen ka, kuma yanzu bayan ciniki ya lalace an dawo maka da shi yanzu darajar shi dinari 10, dan haka zaka biya ni a darajar shi na yau ba. A'a, dole za a dawo masa da kayansa ne akan wannan kiman nasa na yanzu, a lahul gunmu wa alaihil gurmu. Falaysa alallazi qabadaha an yagrama li sahibiha min malihi tis'ata dinanir. Saboda haka ba zai wanda ya saya din ba zai ce a'a shi mai kayan sai ya bashi dinari 9 ya ƙara mashi da yanzu darajar abin ya tashi ba. Wa inna ma alaihi qimatu ma qabada yawma qabdihi, zai dawo da kiman abin da ya karɓa ne ranar da ya karɓa. Wa qala wa mimma yubayyinu dhalika anna sarika idza saraka sil'ata, Allah ya kare mu, Fa inna ma yunzaru ila thamaniha yawma yasriquha, fa in kana yajibu fihi alqat'u kana dhalika alayhi, wa in ista'khara qat'uhu imma fi sijnin yuhbasu fihi hatta yunzara fi sha'nihi, wa imma an yahruba as-sariqu thumma yu'khadha ba'da dhalika, falaysa istikharu qat'ihi billadhi yadau anhu haddan qad wajaba alayhi yawma saraqa, wa in rakhusat tilka as-sil'atu ba'da dhalika, wala billadhi yujibu alayhi qat'an lam yakun wajaba alayhi yawma akhadhaha in ghalat tilka as-sil'atu ba'da dhalika. Wato sai ba da misali da sata, sai ya ce misalin barawo ne, ba zan fassara kalma kalma ba dan ba wani buƙata, ba wahala. Ya ce misalin ɓarawo ne sai ya sata, abin da ya sata value ɗinsa ya kai rubu dinar ran da ya sata. Da ya sata sai aka sa shi a kurkuku, da aka sa shi a kurkuku ko aka kirke shi ko ya gudu ba a gan shi ba, aka yi ta neman sa har aka kama shi. Ran da aka kama shi value abin ya faɗi ya koma 1/10 dinari. Shi kuma yanke hannu a rubu dinar ne ake yanke hannu. To za a yi masa hukunci akan value ɗin abin ran da ya sata ne ko ran da aka kama shi? Imam Malik ya ce ai ran da ya sata za a yi masa hukunci. Za a yi masa hukunci da value ɗin abin ran da ya sata ne. Don haka idan ran da ya sata abin yana dinari 1, sai lokacin da aka kama shi abin ya koma 1/10 dinari, har yanzu sai an yanke hannunsa. Duk da yanzu value ya karye bai kai dinari 1 ba, bai kai rubu dinar ba da za a yanke hannu a kai, bai kai wata abin da yake a nisab na haddi ba. Haka idan da ran da ya sata bai kai rubu dinar ba, sai ya gudu, bayan wata ɗaya a kama shi, lokacin abin ya daraja ya kai dinari 10, ba za a yanke masa hannu ba. Saboda abin da ya sata a lokacin da ya sata bai kai rubu dinar ba. Saboda haka kiman abin lokacin da ya ɗauka shine abin da za a yi amfani da shi, jinkirin ba zai haifar da yanke hannu ko rashin yanke hannu, yanke hannu idan lokacin da ya sata bai kai rubu dinar ba, ko rashin yanke hannu idan lokacin da ya sata ya fi rubu dinar. Mun fahimta? Allah ya taimake mu. Za mu yi haƙuri da tambayoyi insha Allah zuwa sati mai zuwa, kamar yadda na ce ina da uzurin tafiya a gabana. Allah Ubangiji ya ƙara taimako. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.